Haji. Gaskiya guri yayi ba laifi.
Alhamdulillah.
Gaskiya fa ko banda kai ne ba inda zai maka kan ƙyale shi. Haba, ai baka kyauta min ba. A ce zamanin nan na waya da social network ɗin nan duk ban ji saƙon komai ba, kawai sai dai in da an ce kai aure.
To ai abokina, ka san halin tafiya da ya same ka da ka tafi. Kuma ne ta buga wayarka, yanzu haka ka zurkuɗa ka shiga can wani gurin da babu network. Shi yasa ban same ka ba.
A'a, kai dai kawai dai ban san dai wannan wani irin aure ba ne da har ya zo aka manta da aboki a ce ba za a sanar da ni za a yi abin nan ba. Ko a ina nake, akalla idan ma ban samu damar zuwa ba, ai na turo da saƙon addu'a, ko ba haka ba?
Wato gaskiya ne.
Ka gani?
Ka san wato idan mutum yana tunanin ya samu mata ta gari kuma alamu suka nuna masa, to zai ta zumuɗi ne ya ga cewar bata sauce ba ya kata gidan.
Eh. A'a. Allahu akbar kai. Tun kan ta shigo din har aka tabbatar da cewar an abin nan.
Ayo, to ai wai aka ce juma'ar da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta ko?
Eh, wannan gaskiya ne.
Yanzu bara mu yi wa uwar gidan sallama ko?
Eh. To.
Don ce ma ka iso. To. Bismillah ne.
Sannu da dawowa.
Yawwa, sannu.
Wane umarni za ka bani domin in cika?
A'a, ban gane ba. Bawan Allah, ina matar taka take?
Gata?
To ai ni abu ne bani mamaki.
Eh.
Ni ban san cewa a wannan zamanin ana samun mata irin haka ba. Na ga da ta fito ta durƙusa an gaishe ka, kuma na ga dai daga gidan nan ka fito, ko ba haka ba?
Ana? Yi.
Ana tare tintin tintin.
To ai haka ake buƙata.
A'a.
Duk yadda ta fito daga gidan tarbiyya, to za ka samu fiye da haka ma.
Eh. Allahu akbar.
Ko ba gaskiya ba ne ba?
Eh, lalle dai kam na ga alama.
Ni dai alhamdulillah, ba abin da zan wa Allah sai godiya a wannan aure.
An dace. Masha Allah. Masha Allah.
Mana ta surutu. Ga daɗi. Shi ne amini na da nake gaya miki. Lokacin da aka yi biki dai ya yi tafiya ne ta buga masa waya, network ban san ina da ya shiga ba. Na kasa samun sa. Da yanzu dai gashi na kawo shi domin ku gaisa. Ko ba gaskiya ba?
Ina wuni?
Lafiya lau. Alhamdulillah. Wato abin da na lura da shi, daidai da gaisuwar kanta sai da aka nemi min izini sannan aka gaishe ni. Ni ma shi sa ga ido na a haka, ko ba haka ba? To amma dai ba zan kasa cewa komai ba, saboda ni baki na baya mutuwa.
Eh.
In dai na gani sai na faɗa.
Gaskiya ne. Ya kamata.
A gaskiyar magana ni kaina idan ni zan zaɓa maka mata, ita zan zaɓo maka.
Alhamdulillah.
Kuma eh, wannan al'amarin ya cire min tunanina. Da ina da wani jahilci na cewar a irin kewayen inda muke ba a samun mataye masu biyayya da ladabi da kyautatawa da mutuntawa da karama irin wannan.
Eh. A'a.
Sai gashi na zo na gani, gashi ka kawo na an karrama ka, an mutunta ka, ni ma an mutunta na, an karrama na, an daraja ni. Ko ba haka ba?
Ai dama Hausawa suke cewa rashin jini fa rashin tsagawa.
A'a. Gaskiya ne.
Sai dai in mutum ya yi wani tunani a zuciyarsa ko yana hangen wani abu, amma in dai dacewa kake so da mace ta gari, to ka tsaya a inda kake ka laluba, sai dai watakila ka san zuciya tana tunanin wani abu.
Eh. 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 Gaskiya ne.
Amma in dai wannan layin ka bi, to insha Allahu za ka dace a kusa da kai.
A'a.
To ai ban ga amfanin macen da ba za ta yi biyayya ga mijinta ba.
Allahu akbar kabira. Allah sarki.
Ranki ya daɗe.
Eh, Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kai, haka dai?
Ai dole ne in fatan ranta ya daɗe.
Ko eh gidan sarauta ce ne?
A'a, ni dai na naɗa ta.
Basarake gidanka ce kenan.
Eh, basarake sarauniya ta ce.
Kai mata naɗi. A a a a to alhamdulillah.
Ƙwarai kuwa. Abin da nake buƙata yanzu a shiga a gyara masa guri domin mu shigo daga ciki ko zauna ya ɗan ka sha ruwa ka huta sannan ka ɗebi girki.
Eh.
Sannan sai
A ba zan shiga ba. Yau ba yadda kuka yi min a nan. Kuma sannan in sake shiga ciki?
A'a, ba da
A akwai matsala. A zan ganka. Akwai magana.
To shi kenan.
A za yi magana. Ai za yi magana.
Ko ɗan ruwa ba za ka tsaya ka sha ba.
Ba sai na sha ba, iya haka ma na ƙoshi. Ai kun cika min ciki na.
To shi kenan, sai na fito, sai na fito to.
Na ga abin mamaki ai. To shikenan, salamu alaikum.
Shi kenan, sai na fito.
A gaya mata ta yi haƙuri.
Yauwa.
Eh, ku zauna, na san diramikiya ne maka baka shirya ba.
Yanzu ma ba dan ta ganni ba da sai ne ma tattaki.
A'a, je ka, je ka, je ka wannan, je ka mai magana.
Kai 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 a a a a a a kai mutumin nan abba malam wai rai ka gare gama kai ina ke ka Ali Rabi Ali Dadi.
Cokali, cokali, cokali a saka daɗi. Cokali a saka daɗi. Cokali a saka daɗi. Gaskiya ne.
Duk sunan da ya fara da ka to ƙarshen ma ɗin ne.
Gaskiya ne cokali. Ya labari.
Eh, kai haba, wai ina kake gani haka dan Allah da Annabi?
Ai ka san bana nan na yi tafiya.
Au to haba mallam. Na duba bikin gali aka zo aka sha biki aka bijire malam.
Ai bana nan.
Haba malam.
Ai kai ma ka san da ina nan dole da ni za a yi harkar bikin nan.
Gali yayi da shi.
Allah.
La ilaha illallah. Allahu akbar iji mai kira sallah.
Ai jiya na je gidansa.
Yawwa,
A jiyan da na dawo, ai jiyan na je na ga gidan Gali. Kai na ta Gali murna.
Ya kaga amaryar?
Haba, ya dace amarya. A'a.
Ai wannan ita ce Indiya Hausa. Kuma gidan tarbiyya ne, ƴan mutunci ne, ƴan daraja ne, ƴan nasaba kuma.
Allahu akbar.
Eh, wannan gidan
Wato gidansa akwai hali dai da alama.
Wa.
Alhamdulillah. Amma kuma
aka kai ana ƴan dangi, ƴan nasaba.
Eh.
To su ne.
Eh.
Eh, to je ka kana ne. Ki liƙe saboda yanda kake da zance ɗin nan ma da barkwanci dole ma a ce ana son ka. In ma an ba wani sai an karɓo an baka.
Allahu akbar.
To shi da ai.
Ka ce dai da ragowa a gidan kenan.
Kai akwai Akwai wayo Allah na.
Ka gansu?
Ai na gama da na tsaya na kalla hancin ɗaya.
Eh.
Haba, yanda ka wukan siminti. Wanka ne ne. Haba malam. Da ta haka tana dariya.
Eh.
Haba, yanda ka san barin, wallahi yanda ka san barin kunin ayatai. Haba bare ran haƙoran na.
Wato dai akwai su a gidan ragowa.
A akwai saboda.
To wannan abin nake so dama in ji.
Eh.
Shi yasa na ce to ya kamata yau ya zo mu magana da shi, saboda yanda na ga ya dace ana risina masa, ana gaishe shi, ana mutunta shi.
Kai.
Naga kamar Gali da mu a majalisa ma ba wani mutuncin sa ake gani ba komai ba.
Wallahi kuwa.
Amma ka gashi na ga yarinya ta zo, yarinya kyakkyawa mai mutunci, ga Gali ya samu nutsuwa ya kafa hularsa a gaba.
Eh.
In ga maka ana ta lallaba shi cewa ma take yi wai wani umarni, wai jira ma take ba ta ma umarni sannan ta bi.
La.
Yau ka gani ko in dai zan samu irin wannan ni ma da zan riƙa bata umarnin tana ɗauka, ai kaga sai Allah.
Kai ke Gali amma bai kaba.
A'a, ga ta daga. Assalamu alaikum.
Yawwa.
Haka zo? To ga nan zuwa. Barin taho kawai nan mintuna kaɗan kaga muna nan ne ni da cokali.
Eh.
Eh, na gan shi, eh, yana kan buran ƙasa, ga nan tahowa, barin taho kawai.
Eh.
Barin taho. Cokali.
Eh.
Ni fa nan zan baka. Ango, ango, ango ka sha ƙanshi. A'a.
Kai.
Mamaki fa abin da yake bani.
Eh.
Kawai daga tafiya sai na zo tare da mutum ya tinjim da shi.
Ai ka san an ce na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Ko ba gaskiya ba ne ba. Kuma idan ka auri mace ta gari, ai alhamdulillah ka samu ɗaya daga cikin abubuwa na ni'ima na rayuwar duniya.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne, in ka same ta alhamdulillah.
Allahu akbar. To amma ni abin da ban sani ba shine, shin wannan yarinyar dama can kuna tare an sha soyayya bayan tafiya ta abin ya zo, ko kuma a'a dai yaya wannan al'amari yake kasance ne na ga ana mugun sanka ana yi maka wannan ladabi da biyayya, anya ko ba a yi dogon sabo ba za a sami irin wannan abin da aka samu a gidan nan naka da nake gani yanzu?
Ko da daga ɗan haɗuwanmu kawai shi kenan iyayensu su dama idan har suka tantance ka, ma'ana matakin farko a tabbatar da cewar kana da sana'a, sannan kuma a duba usulinka da nagartarka, shi kenan su abin da suke nema kenan, su ba sa tsawwalawa sai su baka aurenta, ba wani tashin hankali. Alhamdulillah ga cikin farin ciki mun yi.
Ai yanda na ga soyayyar ku ban taɓa tsammanin a gidan Hausawa ana samun irin wannan soyayyar ba.
To ai ka gane wani abu guda ɗaya, ita doguwar soyayya fa da kake gani akwai matsala a cikinta, domin in aka talata ana ta tayi ana ta tayi sai an kai wani lokaci da saurayin zai sirewa budurwar, budurwar ma ta sirewa saurayin. Kaga in aka zo cikin gida kuma shikenan sai ka ga zaman baya daɗi, babu wani kwarjini a tsakani tunda an daɗe a waje ana ganin juna. Amma yayin da aka ce a ɗan takaitaccen lokaci inda aka fahimci juna aka yarda da nagartar kowa, to ana zuwa gida za ga kowa yana ɗaukin kowa.
Ka san fa na taɓa yin soyayya. Wato idan mutum ya je zancen nan in ya dawo gida rasa farin ciki yake ko bakin ciki yake, sai ka ji ka gaba ɗaya ka gigice, in baka samu wani ka gaya masa me aka gaya maka ba a gurin zancen nan baka samun nutsuwa. To kaga ire-iren waɗannan abubuwan, to idan kana kan wannan ganiyar soyayyar ba a daɗe ba aka ce matar ta shigo gida, to fa ji za a yi malam ba magana inda ka san ƙasashen Larabawa soyayya ce za a riƙa yin ta, kaga a lokacin da ma aka faro ta to sai kaga an tsufa da soyayyar.
Iman.
Na gane hakika.
To yanzu
yin aure da wuri da an haɗu ɗin nan ya fa'ida.
Da ta fito me kaji ta ce? Ba cewa ta yi jira take yi ta ji umarnin abin da zan bayar ba?
A'a, haba, al'amarin ya bani mamaki, don haka yanzu tambayar da zan maka ta gaba shi ne abin da yasa ka ji na ce ka zo nan. Shin yarinyar nan da ka aura tana da kanwa ko kuwa? Ai gaskiya ne, ni ba sai shiga daga ciki ba.
Kai mutum wallah. Ai tana da kanwa.
Yaya sunanta?
Sunanta Zulai.
Zulai.
Ai bari.
To ta wace?
Eh.
A ƙure kuwa kawai a bani.
Gamo da kasawa?
Ya ba za a bani ba. Sannu ku?
Ya sani.
Ina gajiya?
Lafiya lau ya dai.
Kuna nan kalau?
Muna lafiya lau.
To alhamdulillah. Zulan kenan aiko?
Mm.
Masha Allah, ya kin yi kama da sunan sosai. Ina ga Zulan a tare da ke. Kin san shi kansan aka ce in aka faɗi harafi na farkon suna to akwai abin da kake kalla. Kin san me dalilin Zulan? To karan hanci ne ai. Na fa gan shi a nan. Kai, alhamdulillah, wato ni din da kika gani wato ainihin suna na irin wani suna ne mai dan daɗi. Eh, saboda Ali Rabiu Ali ne. Eh.
Oh.
To don haka sai ake ce min daɗi.
Sannun ka daɗi.
To madalla, kai alhamdulillah. Na daɗe ban ji an ce sannu ta zauna a muhallin ta ba sai a wannan lokacin. Sannun ki daban take fa. Dan ban taɓa jin an ce da mutum sannu irin wannan ba. Saboda ki ga karti ne yan uwan ma ce sannu idan ka shiga wani hali, to amma ke taki haba sai na ji ta haka ba sannan kika ce ba, Allah ne dai zan iya gane ta.
A'a.
Wato na ji daɗi, na yi farin ciki, na yi murna da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da ke a daidai irin wannan lokacin domin in kora miki bayanin da nake fatan insha Allah cikin yardar Allah za ki gamsu da abin da na gaya miki, ke ma kuma za ki ji daɗin sa. Saboda ni din da kika gani wato ainihin daga ɓangaren yar uwarki, wato daga nan na taho na samu labarin ki, nace na ji an ce wato ainihin Zulai tana nan, saboda na ga wasu al'amura na karamci da karramawa da mutuntawa, don haka nace ya kamata in tsalle in zaburo kafin wani yi miki daren mikiya i zamana ya shige gaba, ni in zo in fara isar da bayani na, domin idan komai yakan kama to insha Allah ina sa ran ni ma da ni za a samu a shiga daga ciki insha Allah a daidaitu. Idan fa amma kin amince fa, yaya kika ga labarin, yaya al'amarin zai kasance?
Gaskiya akwai wanda suke zuwa gurina.
Gaskiya ne.
A'a, na ga kayi wani iri.
A to ai dole in dan abin nan.
Eh, akwai wanda suke zuwa gurina amma gaskiya bana ba su dama.
Eh. Allah sarki.
To, yau ma na san za su yi mamaki a gidan saboda fitowa ta da suka gana.
Eh. Alhamdulillah, yana biyo ta sama ne ai. Eh, gaskiya ne. A kina nufin dai da alama dai na dan tsera sa'a kenan. Tun Allahu akbar kabira. Da fa kin yi murmushin nan ni kadai na san me nake ji. Eh, saboda haka ai man afuwa, duk abin da kika ja fito daga baki na fa ni gaskiya fa na faɗa fa. Ba fa magana ƙarya, ni ban taɓa iya yin ƙarya ba. Ba na yin ta. Kuma idan na ga abu ni ba na shiru sai na yi bayani. Wannan dalilin yasa tun da na zo na ga wani al'amari na ce to fa ni fa lalle fa sai na zo na same ki a yi maganan nan ai mun hanya, kuma gashi Allah ya sa aka dubi wannan mutuncin aka fito kuma aka saurare ni, gashi kuma muna sa rai abubuwa za su yi, ko ba haka ba? Eh.
Amma fa ka san in dai za a yi aure fa sai an yi bincike.
Eh, gaskiya ni na ba da dama a bincike ni, amma fa ke ba zan iya tsayawa dogon bincike ban zo in samu ne da tsula mun bulala a har ba a yi gaba da ni a banna a nan gurin. Binciken duk da zan yi akan ki na riga na gama shi akan yar uwarki. Abin da na gani game da yar uwarki shi ikwantar min da hankali, na tabbatar da cewa idan na same ki na samu abin da nake nema ni ma.
Gwanda fa ka yi bincike.
Wannan ba matsala ba ne, kar ki samu damuwa. In bincike ne ni akan kaina to halin aboki na halina. Eh, din halin mu ɗaya komai tare muke yi, haka rayuwar mu take ni da shi. To daga baya ne dai kuma al'amura na rayuwa suka saki ga kowa ya nasa guri, kuma da na daga tafiya sai na zo na tar har shi ya samu dama ya shigo gidanku, kuma daga dukkan alamu yanda na ga gidanku gidan karamci gidan mutunci, na tabbata idan ni ma na shiga cikin gidan nan ni ma zan lime zan yi kullum bala za a samu abin da ake nema insha Allah.
To,
A ki haƙuri, ina da matsala. Zaki ji ina ta zubo bayanai, ni haka nake, idan bayani ya cika min ciki na in ban fito da shi ba sai in yi rashin lafiya, ko musamman duk wanda ya ganki dole ya zama rediyo, ko ba haka ba?
ai yana da kyau hakan ma.
Wannan shine, kar a ga laifina, dan Allah dan Allah dan annabi kake ga laifina. In kina buƙatar saiti na ran da Allah ya tabbatar da al'amarin sai ki saita ne yake so, in ki ga yake cirka miki magana dalla dalla fulla fulla, ko ba haka ba? Sai in yi. Da mata dai alhamdulillah. Ai iya murmushin da kika yi ya tabbatar min da cewa insha Allah zan samu abin da nake nema, ko ba haka ba? An ban dama?
Nawa ka damu?
Alhamdulillah. Zulai.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin.
To ba tare da bata lokaci ba, ba zan so muna tsaye don har na fara kishi. Tsayuwar da za mu yi da ke a nan gurin mutane suna wuce suna ganin ki zan ji ba daɗi, ko ba haka ba? Ya kamata a ce an yi abin da za a yi an adana ki kin koma daga ciki, saboda ni ban iya wannan yawace wacen zancen ba dama. Ni haka nake. An samu gamsuwa da abin da nace? To alhamdulillah. Na gode sosai Zulai. Kuma yau to masha Allah, to sai Allah ya daɗe ni.
Ni ma na gode.
Alhamdulillah, to fa na gode.
To ka gaida gida.
To insha Allah. Saka lafiya. Allahu akbar. To sai an jima. Ashe da farin jini na? Hoi. Wannan ba kyau aiki. Zan ƙofar da to sai an jima fa.
Hai! Ya aka yi? To ya ka gani?
Haba, cokali.
Oh.
Ai in gaya maka ni ko ne gani.
Yawwa.
Allahu akbar kabira. Wai.
Wayo Allah na bari kawai.
Tsuli. La ilaha illallah.
Oh. Wayo Allah.
Sunan wani wai shi Cokali.
Wai shi.
Cokali ya saka daɗi. Haba. Ai na kai ko abin ya zo ne. Allahu akbar kabira.
Ai dariya ce ai.
Cokali, eh, to.
Eh, dariya ce ai.
A ka san da yake kakan dan sauka daga network minti 15.
Eh.
To shi sa na ɗauka ko a cikin 15 din ake. Ba a zo 15 din ba kenan.
A ba wata ku shawara.
Cokali.
Eh.
A gani ɗaya ta Indiyawa wai Ek Nazar.
Yawwa.
To ta karɓe ni.
Ye. Wai wa Allah.
Ta karɓe ni.
Wato kai tsalle a cikin fefan makwallin gulotun zuciyarta.
Kwarai kuwa.
Lokaci ɗaya.
Lokaci guda. Yanzu magana da ake fa magana ma take wai in je in yi bincike. Eh, ka gane ai. Ta kaunace ni yanzu ta gama komai tana so na yanzu in je in yi bincike a zo maganar aure.
To kai kuma sai kai binciken?
A to bai ta ce ai ba.
To wani bincike za kai? Ka je ganin tore tore ka toro kanka. Ai ba bincike tunda ta ce tana so kawai kenan kana so.
Allah. Kawai ba?
Kawai.
Na afka kawai.
Ai shi da ai.
A je ai biki.
Kawai a samo giya ɗaura ku kawai ɗaura aure shi kenan. Ba magana wani wannan.
Banda abinka sai ka ce wanda zan aure tinkiya? Ban Allah kana magana da ko igiya?
A'a ba ai ba wai wannan ba ai aka haɗe kuɗin gaba ɗaya. A'a to in aka haɗe kuɗin gaba ɗaya yafi. Eh shi ne ai.
To tunda wannan magana ta kafa akan hanya take.
Eh. A kai ai.
Da kai maganan nan gwara kar in tsaya nuku-nuku in je in tsaya kallon ruwa kwaɓe min kafa.
A dama je ka gaba ɗaya a miliyan.
Gwara in shiga a yi ta ta ƙare. A yi ta ta wanye.
Shiga kawai gaba ɗaya.
Yawwa in koma an gaya mata tunda dai ta aminta ta karɓa.
Kada ka tsaya.
To ni ma dama a karɓa na je dama.
Kawai.
Dama ni na je da buƙata kuma an karɓe ni.
Amincewar da tema shine binciken ka kawai.
Kawai.
Yawwa shine kawai.
Haka za yi. Ka zo da bayani cokali.
Eh a kai wannan gurin wannan gurin a babaran a kai kai a hawa a kai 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 a kai kai haba haba ba kai wannan abu kuma shi kana yi to shi kenan godiya nake Allah ya sa ta zo kenan.
Kai. Cokali cokali a saka daɗi. Ga 200 a ci gyaɗa. A menene? Da Allah karɓi. Karɓi kawai. A ci gyaɗa. A ci gyaɗa cokali.
Eh na gode yawa
Cokali a saka daɗi.
na gode shi kenan ai kai to ai ba za ka yi wani abu ai ka fa kamula yi wallahi ka fa galin ma to da kana nan da kana nan kana miƙo irin wannan to galin ma ba ya samu ba.
Ina jin daɗin shawarwarin ka ne ai. Dole a baka na gyaɗa. Eh. Eh. Eh.
Allah sai ka riga samu
A'a to ai tasa daban. To ai ni da na ga tawa ta fi tasan.
a miliyan ma wa a ƙwarai kuwa
Ai na ma dina santin tasan yanzu gaba ɗaya. Saboda tawa ai ta fi kowa. Ban san mai aka kai ikon Allah ne kawai. Aka kuɗin da ta aka linke ta aka aje min kata tana jira na.
ai takan nan wallahi kuwa to ya kai ta kai shi eh sai faɗo wani daga yawa eh an da na tsaya na ƙare kallo wallahi yadda ka san gwanjon Habasha haka na ƙare mata kallo kai yawa ba bai
Gashi sai da na dano zo na tarar da abata. Rabo na min Allah kenan tsuntsu daga sama gashashe. Sai faɗo mun. Eh eh. Ita dai. A ta fa kusa matata dan haka amarya ce a daina yaba min mata akan titi.
eh to haka ne haka ne haka ne Allah ya ka eh dubu jiran mutum da eh dan magana zaki Allah ne ke saka ba mutan gari ba eh wallahi tallahi eh Allah ya ka Allah mai da maki ka bushe kowai eh yawa shi ne a to shi ne ka fa ƙarfin sa eh shi kenan na gode godiya nake yawa to shi kenan masha Allah.
Eh an fahimta ai. Yawwa. Allahu akbar. Cokali godiya nake. To kar ma mu haɗu da shi. Eh to kai soke na yi. Eh godiya nake cokali. Godiya nake to ni zan koma ciki. Godiya nake sai ka ji ni. Sai ka ji biki sai ka katin daurin aure. Insha Allah.
Wai tun ɗazu sai zumuɗi nake yi ki fito labari ya cika min ciki ina so in baki.
Na me fa?
Haba, mutumin yana nan ya riga ya har ya ɓulla fa ya samu fuska.
A'a, ban gane ba.
Haba, ina yi miki magana Zulai da daɗi. Ya je ya riga ya karɓa gurinta ta ba shi fuska yanzu dai magana ma ta yi nisa sun daidaita kansu.
Zulai fa kace.
Ƙwarai kuwa.
Zulan ce har ta tsaya suka hira da daɗi?
Ha, haba baiwa Allah, na fa san halin abokina yanda yake da bakin nan rere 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 babu wata mace da zai tunkara bai ci galaba ba.
Ba wata matsala ta tsaya suka hira?
A'a, wai me kike nufi ne?
A'a, Zulai fa tana da matsala.
Haba, wai gashi irin labarin da na baki na tabbata cewar hakan ta faru yanda na gaya miki.
To ai na san tana da matsala ne.
Asha. Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Irin yanayin yanda ya ga zaman mu da ke abin ya bashi sha'awa shine kin ga maganar nan dai da aka yi ya je ya bulla dai gashi nan na tabbatar cewar inda ba haka ba ne ba ba zai zo ya bani labari ba.
Matsalar ta ba ta baki bace.
Ta mece shi? Kinga duk dai ba wannan ba ne ba ko ma dai ta mece ce ni dai na san abokina zai shawo kanta. Kuma gashi ma ina gaya miki cewar ya shawo kanta. Ai al'amari ya riga ya daidaita. Kin san ba wani abu ne yake jan hankali ba irin zamantakewa. Na tabbatar dai insha Allah duk wanda ya zo ya ga irin zamana da ke to zai yi sha'awar ya aure. Ko ba haka ba ne ba. To alhamdulillah kin ga haka ne.
Kai dai kake ta koɗa zaman nan namu.
A ba magana to ba haka ba ne ba. A to ki ga mana.
Mu je ka sha tun.
To shi ke na wuje.
Alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya kake?
Alhamdulillah. To ya gida?
Lafiya lau daɗi.
Na same.
Dadi zan ce ko?
Gaskiya ne.
Yanzu ni ma sai na ce daɗi?
To ya za a yi, sunan da yake na haka ake gaya mu. In kin ce daɗi biki laifi ba, domin haka kowa ke kira na. Sai dai amma ni ma zan dinga ce miki anti Zulai. To Allah ya sa mu dace.
Yau ka yi binciken?
Ai ni fa na gaya miki fa tun kan na zo gurin ki ni a bincike na nake. Bayan na bar ki na bincike na, na yi bincike na, kuma yanzu ma ni na gama bincikawa. Ai ni fito wannan taki da fara'a kaɗai ta ishe ni bincike, ba sai na yi komai ba. Eh.
Ka san fa yanzu duniyan nan kowa da ka gani kawai.
Kar ki damu. Ni yanzu ban ga dalilin bincike na ba a wadda na zo na tarar a nan. A ce kuma wai sai na bincika wani abu. To me zan bincika kuma a nan? Ai an samu abin da ake nema. Ki kwantar da hankalinki. Ni fa na riga na ga abin da nake so. Ni dai in har ba haka haka zaki mun ba, ba hanya hanya zaki mun ba, ba kauce kauce zaki mun ba. In dai kin tabbatar abin da kika ga da gasken ni kike so, to ni fa na fa gama bincike na.
Insha Allah ma ba zan maka haka ba.
To alhamdulillah ala zalika. Da wani waƙe yana cewa in kika mini haka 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 ba zan ji daɗi ba. To yanzu dai ni alhamdulillah babu wannan maganar. Kin tabbatar ba wani ji. Za a yi ta da ni. To ni fa akwai gaggawa haka nake.
Mun yi magana a gida.
To.
Yanzu an ce ka fito.
Allah. To ai alhamdulillah. Ai ni buƙata take nan. Buƙata ta ni dama a ce da ni in fito put in fito kawai a zo abin da za a yi. To ai ni tunda an yi haka to fa na farga na zama ango kawai. Ai auren nan kawai za a yi.
A batun yanzu?
Yau ba za a yi ba. Yaushe zan tsaya jira in tsaya kallon ruwa kwaɗo min kafa. Haba haba anti Zulai. Wanda isa ma anti Zulai har a ce ni ɗin nan kin kalle ni kina kaunata kuma in tsaya jira?
Gaskiya.
Ai babu jira. Ai alhamdulillah kin zama amarya na zama ango insha Allah zan fito. Ayi haƙuri da abin da ya samu dangane da ni, iya ƙarfi na zan yi. Duk sauran wasu al'amura wanda suke ba na zahiri ba ne, ba wajibi ba ne, to a haƙura a kau da su a zuwa abin da ya kamata. Na tabbata zaki da aminta da haka. Ko ba haka ba?
Insha Allah.
To alhamdulillah. Na gode sosai. A sai kun ji bayani.
To shikenan.
Gwara in je dan inda da halin ya daura yau yau din ma daura zai.
A'a, haka kai da sauri?
Ya zai.
To sai an ji.
To na gode sosai anti Zulai. To masha Allah. To sauka lafiya. Alhamdulillah ala zalika. Na zama ango kawai.
Hai. Hai. Gaskiya wannan ya take sa'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya us.
Irin wannan zama haka sai ka ce wani sai ya ɗauka mai kuɗi ne. Ka zo kai wani zama ka harɗe abin nan.
To kuma shi kenan kana yi mun bakin cikin da kuɗin da ya zo. Ya ake?
Cokali ya sa ka daɗi. Me labari ne ne?
Ya Allah. Ah kai abba malam wannan dan ta sa'a kai.
Waye kuma wannan?
Wallahi dan ta sa'a. Dadima.
Eh, me ya samu daɗin?
Kawai kai.
Sa'ar me yayi?
Wa ai bara ka ji wani abu. Ina wannan matar da gali ya aura.
Eh,
Ni ne fa na bai shawara ne ce akwai wata kanwata. Tana nan zan kare da yarinya. Allah in ka kalla hancin ta yadda ka san wuka siminti. Zan kare ne. Ni ce je ka ka gwada sa'a ka. Wallahi yanda ka san abin almara. Yin nan zuwa ran da ya je ran nan aka amince mar. Wallahi ta amince mar. Ni ce wai wo Allah na ina ma ni ne.
gaskiya cokali kana da matsala wallahi. Irin wannan ai ni ake gayawa, sai ka gaya mun. Ka je ka gaya wani daɗi?
A
Ni ina nan ba za ka gaya mun ba?
to fa ja aka yi rabo fa wani mene lai in tsura kafa baka shi sai faɗa hannunsa.
A'a. To ai abin rabo ne ai, makocin ka biya wa matarka maka kuma su tafi tare.
A ina fa waye gama sai dai in yi biyo mana gaba ɗaya mu tafi. Haka ake yi. Eh ai wala ka ji wani abu billahi azim ko ni ya kamata ma in je tukun.
Eh.
In fara miƙa ni ma in fara gwada sa'a ta gurin. Amma tun da aka haka ni ma yanzu tun da gidan mutunci ne ana kowa ya san yana suna da mutunci, babu yana da mutunci, kowa ya san yana da mutunci kuma yana so ya tsira da mutunci ranar mutunci. To saboda haka ni ma zan je jarraba sa'a ta yawwa kafin ne ma.
Cokali, irin wannan abu idan ya faru a dinga neman mu.
Eh
Da yanzu ni ma sai a lalubo min irin wannan ɗin ai. Sai a je a lalubo wa daɗi?
a
An nuna gali, an nuna wa daɗi, kuma ni sai a ƙyale ni ina dagari in ta karo da masu hanci kamar an taka fura.
to kai wallahi baraka ka ga yarinyar nan in ce dariya yadda ka san barin gasara akai.
Iye, ka san a inna masu kyau suke? Inna ka.
Karkarar goran nan.
Kai.
Gaskiya cokali ni ban ji daɗi ba, a daure ne ma a lalubo min.
A'a, to akwai dalili.
Eh, me dalili na?
A kai hannunka dunkule kai nisa.
Ah, ban gane gashi hannu na aure kuma wani irin a dungule ki?
Ba wai wannan ba, su suna bayarwa.
A kaga
Amma kai ba kai kafin a bambare ka makwalta kai ba. Ya za a haka?
cokali, in dai a ɓangaren nisa'i ne, wato ainihin woman ta bakin turawa, to zan iya bada kuɗi ni ma.
Eh? Yawwa. Eh. Eh. Allah kai.
In na ka san ganyen rogo haka nuna zai koma wajen bayarwa.
A to shi kenan, ba matsala. A shi kenan, to ai ka ake mu ai.
Yawwa, zan bayar ni ma. Sai a daure a lalubo min kyakkyawa mai kyau.
Eh. A to ai an gama ai.
Eh, yadda shi kansa daɗi ya kashe kala, ni ma in kashe kala.
Eh. Eh.
Eh, yanzu ko kurkura na samu na saka ta baya a gaba ba zan abin nan ba.
Ƙwarai kuwa. Wa. Ai ko kurkura kasa ta wani in ya ruɗe sai ce bijo ce.
Eh, cokali. Amma irin wannan wurin dan Allah dinga sanar da mu da wuri.
A to shi kenan, ba matsala ake.
Yanzu kai in ka ce za ka je wannan wurin ai akwai matsala cokali.
Kamar ya.
Sabida kalar ka ba irin kalar kyawawa ba ne.
A
Ina laifin ka samu buɗi ma katuwa. Suna irin kalar ku ai.
Allah kai. Ko?
A'a, to mutum kana nan fuska sai ka shan ƙona galin, yaushe zaka ce zaka je wurin irin waɗannan?
To. A gaskiya fa.
Ai akwai matsala ai cokali.
Ai a gaskiya babba kuwa. Allah to shi kenan, ba matsala.
To shi kenan ba matsala da an samu dan Allah taimaka mini.
Eh. To amma sai dai fa shawara da saboda gidan nan kaga gida ne na manyan mutane.
Eh, ta.
In ka yi kada ka fiye buɗe mata baki kana wannan, saboda za ta ɗauka ofan lallumu za ka yi ta saboda wayannan haƙoran naka.
Shikenan cokali, da Allah karfa in ji shiru fa.
Eh, shi kenan. A haba, ai dole za ka ji magana. Eh, za ka ji magana.
Yawwa, da an abin nan da Allah ya mun magana, in dai zance na kuɗi ne kuma zan bayar.
An gama, an gama.
In Allah da kwanan nan zaka fara maiko.
To shi kenan. Eh, shi kenan. A kai
Zaka rabu da wannan kala kamar gasasshen kadangaren Allah ya da.
Allah ko ba wani abu.
Yawwa, sai an jima. Yawwa.
Yayi ya kama yiwa nawa. Eh, ba matsala. To iya. A ba ni ma ba zama zan ba wanda ko keke na kawai ƙara.
Assalamu alaikum. Allahu akbar kabira. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo. To amin afuwa fa. Wato kin sani ga abokai na tafi dan raka su, kuma kin ga sai aka samu aka dan samu jinkiri. Wannan da kike ganta kaza ce ta gurin ta nima gashi. Na tabbata zaki fi jin daɗin ta. Ita ko wannan kankanar kin ga garin karaya ledan mata yage na kin wato na to da ita a hannuna na kamiki. Fata na yanda Allah ya kama mana auren nan a gaggauce ba mu shirya masa ba, to Allah isa daga shiga wato mu zama muna cikin farin ciki da walwala, kamar yanda ƴan uwa suka yi ta bayani suna ta cewa wato idan aka fara daga fara soyayya wuf aka shige gidan aure, to a nan aka fi samun dacewa. To don haka ni ma ina kyakkyawan zaton insha Allah soyayya mu fa daga yau za ta zabura, za ta ci gaba da dorewa, kuma na tabbata ke ma kina cikin wannan walwala da cikin farin ciki. Na saba da sanda na zo ina miki bayani nikan saki fara kina dariya, amma amarya ban san laifin da ne miki ayo ba har yanzu kin kasa abin nan, kuma kankanin da ke ganin ta akwai ta da amfani, wato tana da matuƙar fa'ida. Shi sa kiga na fara to miki da ita tinki, ni zan yanka miki da kaina ki fara sha tukunna kafin mu je mai alwala.
Amfanin kankana ka zo ka faɗa min?
A wai dan ita ma dai tana daga cikin sirrukan da za su miki amfani.
Amfanin kankana?
Wai inna lillahi.
Ba wanda zai taimake ka a gidan nan.
Jama'a, jama'a kan agaji, inna lillahi, ya haka
Wato kayan aure ko? Eh?